Barkanku da zuwa tashan Tumbin Giwa. Muna miƙa godiyanmu da jin daɗinmu ga masoya wannan tasha namu. Ku danna subscribe domin samun dukkan shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Ahmad Umar Doma kenan, wanda aka fi sani da Doma. Matashi ɗan ƙwalisa wanda suke kama da Hamisu Breaker, kuma kamannin su ya bayyana sosai. To amma da magana ya tashi aka tuntuɓi matashin, ya ce shi sam ya fi Hamisu Breaker kyau, sannan kuma ga sirrin da ya kasance mutane suke ganin kamar Hamisu Breaker wani kyakkyawa ne ko kuma ya kai wani mataki. Wannan kuka biyo a sannu za ku ji dukkan bayanai daga gare shi da kuma hotunan su da zai tabbatar mana da haka gaskiya ne ko kuma Hamisu Breaker ya fi shi gaskiya. Doma ɗan gidan Prof, kowa ya san cewa kana kama da Hamisu Breaker, duk da dai kai ustazin shi kuma mawaƙi ne. To amma ya maganin da ake kan yaɗa kan cewa Hamisu Breaker ya fi ka kyau, wasu kuma suna ce ka fi Hamisu Breaker kyau, menene gaskiyar wannan magana?
Ɗan gidan ciyaman ba kuma ba ɗan gwamna ba.
Akwai wata budurwa da ta taɓa ce mun wai na fi Hamisu Breaker kyau. Ni a gaskiya ban yarda ba. To, sai dai daga baya da na ɗan natsu, na ɗan kalla Hamisu Breaker da kyau, sai na gane gashin da yake kan shi nan ya gyara shi. Sannan comparing ɗin kaina da sauran artist ɗin Hausa. Na ga dai duk a Hausa ma ba wanda ya fi ni kyau, sai na shiga American film. Gaskiya ba mai kuɗi ba ne, kuma ni dai bara a ce wa talaka ba, amma dai na fi Hamisu Breaker kuɗi, kuma na fi shi kyau.
Wayo sarauniya, ƙaunar ki ta shiga zuciya ta, dole sai da ke ya zane. Ni ba mai kuɗi ba kuma ni ba talaka ba.
Kaɗan daga cikin shirin Tumbin Giwa kenan. Ku an taya mana subscribe kuma ku haɗa da alaman kararrawa domin muna saki zafafan shirye-shiryenmu za ku same su ba tare da kun wahala nema ba. Mun gode, ku kasance tare da mu.
Domin samun makamantan irin waɗannan bidiyo, kai hadda ma waɗanda suka fi su, kar ku manta ku danna subscribe. Idan kuma kun taɓa danna ba sai ku maimaita ba, ku yi liking, ku yi share wannan bidiyo. Mun.